Jama'a barkanku da warhaka daga nan London ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga BBC. A Najeriya yau aka gudanar da addu'o'i na musamman a babban masallacin Juma'a na Sultan Bello da ke Kaduna na nemar wa ƙasar zaman lafiya. Donald Trump kuma da kuma Joe Biden sun sake karawa a wata muhawarar da suka yi ta ƙarshe kafin zaɓen shugaban ƙasar Amurka. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce mutane 69 ne aka kashe a tarzomar da aka samu a birane daban-daban na ƙasar sanadiyar zanga-zangar neman kawo ƙarshen cin zarafin farar hula da ake fuskanta. Shugaba Buhari ya bayyana haka ne a wani taron gaggawa da ya yi ta na'ura da dukkanin shugabannin ƙasar da suka haɗa da wato Chief Olusegun Obasanjo tsoffi kenan da kuma Janar Yakubu Gowon da Janar Ibrahim Badamasi Babangida da Janar Abdulsalam Abubakar da kuma Dr. Goodluck Jonathan da kuma Chief Ernest Shonekan. Taron shugabannin dai ya duba halin da ƙasa ke ciki ne ta fuskar tsaro da kuma makomar matasa, inda suka jaddada muhimmancin samar da ayyukan yi ga matasan don kau da su daga zaman kashe wando. Ga rahoton da Isa Khalid ya aiko mana daga Abuja.
Shugaba Muhammadu Buhari dai ya bayyana cewa mutane 69 ne aka kashe a tashin-tashinar da aka fuskanta a cikin 'yan kwanakin nan sanadiyar wannan zanga-zanga kan cin zarafi da ake zargin 'yan sanda na yi. Kuma waɗanda aka kashen sun hada da farar hula 51 da 'yan sanda 11 da kuma sojoji 7. Haka zalika a lokacin taron da dukkanin tsofaffin shugabannin Najeriya da suke raye, shugaba Buhari ya jaddada cewa lallai gwamnati ta amince da dukkanin bukatu biyar na masu zanga-zangar kawo ƙarshen cin zarafi da ake zargin 'yan sanda na yi. Don haka ba za ta lamunci ɓata gari waɗanda ya ce sun ƙwace wannan zanga-zanga su ci gaba da yin aika-aika a faɗin Najeriya ba. Haka zalika shugaba Buhari ya bayyana cewa lallai gwamnatinsa ta dukufa ƙwarai da gaske wajen kyautata rayuwar matasa. Kakakin shugaban Malam Garba Shehu dai ya shaida wa BBC cewa a lokacin taron dukkanin shugabannin sun yi itifaƙin cewa lallai matsalar rashin aikin yi da matasa ke fama da ita a Najeriya babbar matsala ce da ka iya barazana ga ƙasar, don haka suka shawarci gwamnati da ta ƙara mai da hankali dangane da wannan ɓangare. A faɗin ƙasa dai a Juma'a ba a samu wani tashin hankali ba, lamura na ci gaba da daidaita, kura ta lafa, yayin da a jihar Legas kuma gwamnati sanar da sassauta dokar hana fita ba dare ba rana da ta kafa tun farko sakamakon rikicin. Yanzu za a riƙa zirga-zirga daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma.
To a Najeriya an gudanar da addu'o'i na musamman a babban masallacin Juma'a na Sultan Bello da ke Kaduna na nemar wa ƙasar zaman lafiya a yau. Majalisar Koli ta harkokin addinin Musulunci a Najeriya ce ta buƙaci a gudanar da addu'o'in. Yusuf Ibrahim ya kasai ya halarci taron addu'o'in ga kuma rahotonsa.
Kamar yadda Majalisar Koli ta harkokin addinin Musulunci ta Najeriya ta ba da umarni cewa duka masallatan Juma'a gudanar da addu'a a yau dangane da tashin hankula musamman da suka bai bayan zanga-zanga da suka faru a kusan makonni 2 da suka gabata. A wannan masallacin na Sultan Bello an gudanar da addu'o'i na musamman lokacin da ake musamman lokacin da ake huɗuba ta ita wannan sallar Juma'a. Sannan kuma shi limamin masallacin Dr. Suleiman Muhammad wato ya yi huɗuba ne musamman akan zaman lafiya da illar fitintunu a cikin al'umma da kuma alfanun zaman lafiya ɗin da yadda za a kawo cewa samun fitintunin. Kuma bayan idar da sallar ta Juma'a, shi limamin masallacin Dr. Suleiman Muhammad Adamu ya yi min ƙarin bayani kan wato abin da huɗubar tasa ta ƙunsa da kuma addu'o'i da aka yi na musamman.
Mun yi addu'o'i, mun kuma yi tsokaci cewa al'ummar musulmai su ci gaba da yin addu'o'i a duk inda suka samu kawunansu, saboda a samu zaman lafiya a wannan nahiya tamu da wannan ƙasa tamu. Saboda haka da ma addu'o'in aka fara, sannan da addu'o'in aka ƙare bayan an idar da huɗuba. Huɗuba ta ƙunshi zaman lafiya da yadda ake zaman lafiya da kuma ainihin zanga-zanga da aka yi cewa an zo ta, an ci nasara a wannan zanga-zanga da aka yi, cewa an wargaza su waɗannan ƙungiyan SARS da suke cin mutuncin mutane. Saboda haka ci gaba da zanga-zangan kuma ya shiga an shiga haƙƙin mutane 'yan ƙasa Waɗanda su kuma sun riga sun gama, burinsu ya cika, an wargaza wannan abu. Saboda haka muka ce to abin kada zo ya zama rikici, da haka wajibi ne matasa su zama cewa sun kame kawunansu kan su shiga cikin wannan zanga-zanga.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Daga yanzu Amurka ba za ta riƙa yi wa Sudan kallon ƙasar da ke ɗaukar nauyin ta'addanci ba. Donald Trump ya faɗa majalisar dokokin ƙasar cewa zai cire Sudan ɗin a hukumance daga cikin jerin sunayen waɗancan ƙasashe bayan yarjejeniyar da suka cimma na cewar za ta saka sama da dala miliyan 300 a cikin asusun mutanen da hare-haren ta'addanci ya shafa da kuma iyalansu. Bangarorin Libya da ke yaƙi da juna kuma sun sanya hannu kan wata yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin a lokacin da suka kawo ƙarshen tattaunawar kwanaki 4 a birnin Geneva. An cimma yarjejeniyar da niyyar kawo ƙarshen yaƙin basasar shekaru 9. Gwamnatin Libya da ke samun goyon bayan ƙasashen duniya a Tripoli da kuma madugun 'yan tawaye Janar Khalifa Haftar a Benghazi sun sanya hannun yarjejeniyoyin tsagaita wuta da dama a baya. An gudanar da muhawarar zaɓe ta ƙarshe wato tsakanin Donald Trump da kuma Joe Biden a Nashville, Tennessee. Sai dai a wannan karan ba a samu irin hayaniyar da aka samu a muhawarar da aka yi a baya ba. Amma duk da haka 'yan takarar sun kalubalanci juna akan batutuwan da suka shafi tattalin arziki da kiwon lafiya da kuma dangantakar launin fata da kuma sauyin yanayi. Mutanen biyu sun zargi juna da badakalar kuɗi sannan sun kafsa game da yadda fadar White House ta tunkari cutar corona. Ga rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
Former Vice President Joe Biden and President Donald J. Trump.
Muhawarar tsakanin 'yan takarar shugabancin biyu ta kasance irin wadda Amurkawa suka saba gani akasin ta farko, wadda ita ce mafi rashin kan gado da suka taba gani. Tun farko mutanen biyu sun soma ne da gabatar da ra'ayoyinsu da suka saba wa juna sosai kan yadda za su tunkari annobar corona da ke ƙara kunno kai.
Babu wani masanin kimiyya a duniyar nan da ke ganin cewa annobar za ta wuce nan ba da jimawa ba.
Ban ce za ta kare nan da nan ba, cewa na yi muna koyon rayuwa da ita, ba mu da zaɓi, ba za mu iya kulle kanmu a can ƙarƙashin ƙasa ba.
Abin da zan ce shine zan kawar da ƙwayar cutar, ba wai in kulle ƙasar ba. Rashin katabus ɗinsa ne ya sa aka kulle wurare da yawa, ya janyo durƙushewar masana'antu.
Da alama shugaba Trump zai ɗau alhakin kasawar da aka nuna game da COVID-19 ɗin, amma kuma bai yi hakan ba.
Na ɗauki dukkan nauyin, amma ba laifina ne zuwan koronan nan ba, laifin China ne.
Kamar yadda aka zata sosai an riƙa latsa na'urar katse magana, amma ko a lokacin da lasifika ke buɗe, shugaba Trump bai yi katsalandan ba kamar a muhawarar farko. Tattaunawar da ya kamata ta mai da hankali kan batun tsaron ƙasa ta koma zargin juna kan cin hanci da rashawa mai alaƙa da gwamnatocin waje.
Ba na samun kuɗaɗen shiga daga China, ba na samun kuɗaɗe daga Ukraine, kai kana samu, ba na samun kuɗaɗe daga Rasha.
Ban taɓa samun ko kwabo daga wata ƙasa ba, ban taɓa ba.
Shugaba Trump ya soki Joe Biden kan wasu batutuwa biyu, ya juya wata tambaya kan masu fafutukar kare bakar fata ta koma sukar rawar da Joe Biden ya taka wajen sauya dokokin da suka shafi launin fata da miyagun laifuka.
Na yi takara ne saboda kai, na yi takara saboda Barack Obama, saboda ba ku yi aiki mai kyau ba.
Kun san ni kuma kun san shi. Kun san halinsa, kun san nawa, kun san irin sunan da muka yi game da mutunci da kuma faɗin gaskiya.
A wannan karan an tattauna sosai kan sauyin yanayi da 'yanci rani. Galibi Joe Biden ya taka rawa mai kyau akai-akai, amma mafi mahimmanci ya yi fice akan matsalolin yau da kullum da suka damu Amurkawa irin su kiwon lafiya. Shugaba Trump ya nuna juriya, bai yi wa kansa illa ba, amma kuma bai yi wa Joe Biden lahani ba, wanda shine ke kan gaba a takarar.
To a gasar Premier League da ake a daren yau yanzu haka Aston Villa na wasa da Leeds kuma har yanzu babu ci tsakaninsu. Za a gudanar da wasanni da yawa a ƙarshen wannan makon da suka hada da karawar Manchester United da kuma Chelsea gobe. Sauran wasannin sun hada da West Ham da Man City a ranar Asabar. Akwai kuma karawar Arsenal da Leicester City a ranar Lahadi. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa a madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.